My Enemy, maƙiyata, kashi na 54. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ta ce saboda mu ɗin musulmai ne, idan kuna son zama da mu to ku musulunta. Daddy, kai da yara Kish ne kawai kuka saura ba ku musulunta ba. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Chief sai da ya ji bugun zuciya, da sauri ya kalli Madam Fabin cike da mamaki ya ce, "Wai ke ɗin kin musulunta ne?" Madam Fabin tana hawaye ta ce, "Eh, na musulunta, na koma suna Zainab." A ruɗe Chief ya miƙe tsaye tare da faɗin, "What?" Abba shi ma miƙewa ya tsaye ya nufo wurin da ke tare da dafa kafaɗarsa yana faɗin, "Ka yi haƙuri, relax Chief, ina so ka bi komai a hankali." Chief cikin ɓacin rai ya ce, "Wani irin rubbish ne wannan? Kin musulunta ba tare da kin sanar mun ba?" Ita Amrish dama na san dole za ta zauna cikin musulmi saboda wanda za ta aura musulmi ne. Tun tana ƙarama na yi alƙawarinta a musulmi. Razin za ta aura, na riga da na bashi tun tana ‘yar jaririyarta. A ruɗe baiwar Allah ta miƙe tsaye, ita ma tana zazzaro idanuwa waje tare da faɗin, "Me?" Ita ma yar amana bata san lokacin da ta zabura ta miƙe tsaye ba, zuciyarta na bugun uku uku. Lokaci guda kan baiwar Allah ya sara, ga wani irin tashin zuciya da yake shirin hargutsa mata tunani. Yunkurin amai ta soma yi, da sauri ta saka hannuwa tana toshe bakinta, ganin ba za ta iya riƙe wannan aman ba, yasa ta ruga da gudu ta shiga cikin ɗaki. Kai tsaye toilet ta shige a lokacin. Madam Fabin ganin hakan yasa ta bi bayanta ita ma da sauri ta shige cikin ɗakin. A toilet ta tarar da baiwar Allah sai kwarara amai take yi a cikin sink. Sai da ta gama mai isar ta kamun nan ta wanke bakinta, ta juya tana kallon momin tata. Jikinta har wani bari yake yana kakkarwa, alamar zazzaɓi ne ya rufe ta. Madam Fabin hannu ta saka tana taɓa jikinta, ganin jikin ya ɗau zafi sosai yasa ta faɗin, "Ya Allah, zazzaɓi ne, ya jikin naki? Me yasa baki ce baki da lafiya ba?" Riƙo hannun baiwar Allah ta yi suka yi waje, kai tsaye falo suka koma. Madam Fabin ce ta sanar cewa daughter bata da lafiya. Abba a ruɗe ya ce, "Ba lafiya kuma?" Ya kalli Roshan sannan ya ce, "Kaga, ka je ka duba ta, shin me ke damunta?" Baiwar Allah kifar da kanta ta yi akan cinyarta tana tariyo maganar Daddy tana cewa Razin za ta aura. Ɗagowa ta yi a gigice tana faɗin, "Ni wallahi ba na son Razin, ba zan aure shi ba." Roshan ne ya zo gabanta tare da riƙo hannuwanta ya ɗago ta suka nufi medicine room nashi. A can kayan gwaje-gwaje duk da abin da ya kamata a yi amfani da shi suke. Baiwar Allah tana kuka idanuwanta akan Roshan, da haka suka tafi. Chief cike da mamaki ya kalli Abba sannan ya ce, "Shin auren Roshan da Amrish akwai ne ko babu?" Abba girgiza kai tare da faɗin, "A'a, gaskiya babu. Saki ne an yi shi yanzu tsawon wata 4 kenan. Ta riga da mata gama iddarta." A can kuma Roshan ne ya duba ta, gaba ɗaya jikinsa babu ƙarfi domin ya tabbatar da akwai abu. Nan da nan idanuwansa suka cicciko da ƙwalla, ga inda suka kaɗa suka yi jajir. Baiwar Allah ganin yadda ya canza lokaci ƙanƙani ya sa zuciyarta bugawa da ƙarfi. Murya ciki ciki ta ce, "Kwanta a kan gado." Oke, ya ce kwanta a kan gado. Kamar yadda ya ce haka ta yi, ta hau kan gado, ta buɗe idanuwanta tana kallon shi. Hannu ya sa ya buɗe mata rigar, idonsa a kan cikinta. A nan ya yi mata scanning ya gama tabbatar da komai. Jinjina kai ya yi sannan ya saka hannuwa ya ɗago ta ya ja ta suka fice. Suna isa falo ya miƙa wa Abba wata takarda. Abba karɓa ya yi tare da dubawa, a ruɗe ce, "Me? Ciki? Ciki? Har na tsawon wata 4?" Baiwar Allah a ruɗe ta ɗago tana kallon Abba tare da zazzaro manya-manyan idanuwanta waje. Roshan kuwa kawar da kansa gefe yana zubar da hawaye, kana ganin shi kaga abun tausayi. Yar amana cikin rashin fahimta take bin su da kallo domin a tunaninta cikin Roshan gare ta saboda ta ji ana batun rabuwar aure a tsakaninsu. Abba idonsa ya sauka kan Roshan yana faɗin, "Shin cikinka?" Kafin Abba ya karasa magana, a firgice cikin ɗaga murya Roshan ya ce, "Not my own." Kowa zaro idanuwa waje jin abin da Roshan ya faɗa. Antiolash tana kallon Roshan ta ce, "To idan ba naka ba ne, kana nufin ka ce na Razin ne don saboda abin da ya shiga tsakaninsu? Kai da ka zauna da ita na tsawon shekaru 2 baka karɓa ba sai wanda ya kasance da ita sau ɗaya." Cikin ɓacin rai Roshan ya watsa mata wani irin kallo wanda idanuwansa suka yi jajur, ga hawaye kwance akan fuskar Sai da Antiyola ta tsorata da irin kallo da ta kalli Roshan yake yi mata. Tunda take bata taɓa ganin ɓacin rai a fuskar Roshan irin na yau ba. ‘Yar amana jin cikin yana da alaƙa da Razin ya sa zuciyarta bugawa da ƙarfin gaske. Lokaci guda numfashi ya ɗage, sai Lu ta faɗa kan mamanta da ke ita ce a kusa da ita. Cike da takaici Roshan ya tashi ya bar falon gaba ɗaya. Abba gaba ɗaya ya rasa ma ya zai yi da wannan al'amari, gashi cikin da ke jikin baiwar Allah ba a tabbatar cewa na Roshan ne ko na Razdin ba. Abba juyawa yayi yana kallon baiwar Allah cikin kwantar da murya ya ce, "Dota, gaya mun gaskiya, wannan cikin na waye a cikin su? Kina ji a gabanki Roshan ya ce ba nashi ba ne ba." Baiwar Allah kuka ne ya kubuto mata, ita ma da gudu ta bar falo ta shige ɗakinta tana kuka. Ita kuwa amana tana kwance akan cinyar mamanta wanda ba a san dalilin sumarta ba. Ummi ce ma ta ɗauko wani bottle water mai sanyi ta kawo aka feffeshe mata a fuska da ruwa. A zabure ta miƙe tana faɗin, "Don Allah kar ku raba ni da shi, ina son shi sosai, ina son sa sosai, kar ku raba ni da shi, ba na so ya auri wata bayan ni." Anti Aisha zaro idanuwa waje ta tana binta da kallo cike da mamaki. Shi ma mai martaba abun mamaki ma ya bashi, ta ya ma Rima ma ta fara soyayya tun yanzu. Hannunta ya riko tare da faɗin, "Shalele na, ki kwantar da hankalinki kin ji, za a baki wanda kike so." Sai a lokacin ta dawo hayyacinta, haka take bin kowa da kallo, lokaci guda ta fashe da kuka ita ma. Anti Aisha ce ta rungumo ta a jikinta tare da rarrashinta. Abba ne ya ce, "Shin ita ɗin wa take so?" Kowa karkaɗa kai alamar ba sani ba. Sai Maimuna da ta buɗe baki ta ce, "Waye in ban da ma Rasdin?" Kowa tsumu ya yana jinjina zancen. Anti ce ta furta, "Cap, ana wata ga wata kenan, cakwakiya. To yanzu me ya kamata a yi?" Mai martaba wanda idanuwansa akan Rima ya ce, "Don Allah ina so a bar komai yanzu sai Razin ya samu lafiya kin ji? Duk wani maganar soyayya ko aure a bar shi ba yanzu ba. Idan da ya samu lafiya sosai in ya so sai a yi komai, domin yanzu samun lafiyarsa shine abu mai muhimmanci a yanzu kin ji?" Abba ya ce, "Shikenan, yanzu abin da ya kamata a yi shine Dota za ta ci gaba da zama da mu a nan gidan har Allah ya sa ta haihu." Antioch ta ce, "To amma ita Dota ba ta son Razin, kuma ga cikinsa a jikinta, sannan kuma ga Rima ita take matuƙar son sa, shin ya za a yi kenan?" Mai martaba ya ce, "Duk wannan maganar a bar shi sai Razin ɗin ya samu sauƙi, sannan ita ma idan ta haihu duk za a warware matsalar." Chief yana tsaye ya goya hannayensa guda biyu a ƙirjin kansa na kallon ƙasa. Ƙwaƙwalwarsa ce take ta faman jujjuyawa, ga matarsa ta musulunta ba tare da ya sani ba, ga kuma alƙawari da ya so cikawa na haɗa ɗiyarsa da Razin, kuma yanzu ya ji wani batu daban akan cewa ‘yar uwarsa tana son sa again. Abun da ya ɗauka shine ba za su taɓa farantawa ‘yarsa rai ba sannan su baƙantawa nasu ba, wannan ba zai yiwu ba. Abba ne ya katsar da Chief daga dogon tunani da ya zurfafa a lokacin yana faɗin, "Na ga kayi shiru, Allah ya sa dai lafiya." Girgiza kai Chief ya yi sannan ya ce, "Kawai dai ku aura mata Razin ɗin tunda tana son shi kuma ɗan uwanta ne, ita kuma Dota zan tafi da ita." Abba ya ce, "To alƙawarin fa?" Chief a taƙaice ya ce, "Na janye, ina so a faranta wa wancan, kuma na san Dota ta nuna ba ta son auren Razin, ba na so a samu matsala ne." Abba ya ce, "Amma kuma cikinsa ne fa a jikinta." Chief ya ce, "Za ta haifa masa kayansa insha Allah." Antiyolas ta ce, "To in kuma Roshan take so sai a maida musu aurenta bayan ta haihu." Chief girgiza kai yayi yana murmushi ya ce, "Ba ma auren mata biyu, sannan ‘'ya'yanmu ma ba za mu bari a aura musu, ba za mu bari su aure mai mata biyu ba, haka ka'idar mu take." Mai martaba ya ce, "Insha Allah dole za a haɗa auren Razin da Amrish, saboda mai haɗawa ya riga da ya haɗa tunda akwai juna biyu a tsakani. Ita Rima za mu san yadda za a yi da ita." Abba cike da damuwa ya ce, "Insha Allahu Razin zai miƙe ya koma kamar kowa, za a magance matsalar nan, zai kuma zaɓa idan Amrish ne za a yi aure, idan kuma Rima ne nan ma zai zaɓa, idan kuma duk biyun ya zaɓa sai dai kan ya rasa su gaba ɗaya." Chief kallon inda Madam Fabin take a zaune yayi sannan ya ce, "Tashi mu tafi." Kallonsa ta yi sannan ta ce, "Ka san zaman mu ba zai yiwu ba ko? Ina musulma kai ba musulmi ba." Cikin fushi Chief ya darara mata tsawa tare da faɗin, ta musulun. Ita ma miƙewa ta tsaye suna facing juna ta ce, "Eh, na musulunta." Chief ransa ba ƙaramin ɓaci yayi ba, sun ɗan yi dai maganganu da dama wanda bai kamata a ce mun yi ba. Yana nuna ta da yatsa ya ce, "Okay to, kar ki damu, you better stay away from me."
Yana gamawa ya juya kan Rakesh yana faɗin, "Tashi mu tafi." Rakesh mutsi mutsi ya fara yi kamar ma wanda ma baya son tashi, idanuwansa akan mominsu. Chief ya ce, "Tashi mana, ina yi maka magana." Rakesh gira a haɗe ya ce, "Sorry Dad, me too, I want to be a Muslim." Chief zaro daradaran idanuwansa yana kallon sai ya ce, "Me?" Rakesh ya ce, "Sorry Daddy. My brother Mohandas ya musulunta, still my mother ita ma ta musulunta, sannan ga my younger sister, she is a Muslim. Why ba zan zama musulmi ba?" Chief cikin ɓacin rai ya daka masa tsawa tare da faɗin, "Shut up, very stupid. Okay, kai ma za ka ci gaba da zama a wurin su kenan. Ba na son ganin kowa a cikin ku, ya je." Yana kaiwa nan ya ficewar sabon shi. Madam Fabin ce ta fashe da kuka tsabar takaici, kuma gashi tana son mijinta. Antiolash ganin yadda take ta kuka ya sa ta taso ta je inda take tare da rungumar ta suka zauna, tana ta rarrashin ta, tana bata baki, ta ce ta yi haƙuri, idan ya sauko komai zai daidaita, kar ta damu. Muhandas da Rakesh su ma gaba ɗayansu babu wanda ya ji daɗin abin da ya faru, amma sai dai dole dama za su fuskanci irin wannan ƙalubale. Musamman masu riga da sun san wane ne mahaifinsu, ba sa buƙata wani ya gaya musu mahaifinsu. Abba zama yana kallon su cike da tausayawa ya ce, "Okay, ku yi haƙuri, zai dawo gare ku insha Allahu, za ku ci gaba da zama a can gidan. Kafin nan Allah ya sa komai ya daidaita, za mu yi duk abin da ya kamata." Suna cikin wannan hali sai ga wani soja ya shigo da sallama a bakin sa, yana riƙe da hannun wani saurayi fari tas suka shigo tare. Maimuna tana ganin Ashmar ta tashi da gudu ta je ta nufi inda yake tare da rungumarsa, tana kuka tana faɗin, "Yarima na ya dawo gare ni, Allah na gode maka." Tana shafa su fuskarsa cikin kuka take faɗin, "Ashmar, ina ka shiga ne haka? Ka tafi ka bar ni cikin kunci da tashin hankali. Me yasa ka jefa rayuwarka a cikin hatsari?" Shi ma kuka yake, ya rungumi mamansa sosai. Ƙarasa shigowa ciki suka yi, mai martaba ganin Ashmar bai san lokacin da ya fara washe baki ba, cike da farin ciki shi ma ya tashi ya je ya rungume shi yana faɗin, "Yanzu shi ma yaro na ne. Ikon Allah, ke ma Allah shi ma yaro na ne. Allah na gode maka, Allah na gode maka. Ashe zubar hawaye na ba zai zuba a banza ba, addu'a ta bai faɗi a ƙasa a banza ba. Zubar hawaye na alkhairi ne ga Yarima da Rima, Allah ka bar mun su. Allah na gode maka da irin ni'imar da ka yi mini. Allah na gode maka." Kowa cike da farin ciki yake bin su da kallo. Maimuna da Yarima duk zama suka yi cikin rashin fahimtar Ashmar yake bin kowa da kallo. Idonsa ne ya sauka kan ‘yar amana, a ruɗe ya buɗe idanuwa yana kallon ta. Ita kuwa ‘yar amana har zuwa wannan lokaci bata daina kuka ba, tana kwance akan cinyar mahaifiyarta. Kallon Ashmar ta yi jin ana faɗin ɗan uwanta ne, ganin yadda take ta kallon ta ne ya sa abun ya ɗaure mata kai, ga baƙin cikin abun da ya faru. Ga baƙin cikin abun da ya faru tsakanin Razin da baiwar Allah. Ita bata san shi ba da ke lokacin ko da yaushe ma fuskarsa a rufe take. Madam Fabin hankalinta ne ya kasa kwanciya ganin a halin da baiwar Allah ta bar wurin. Ita ma tashi ta yi tare da barin falon ta koma cikin ɗaki. A nan ta tarar da baiwar Allah kwance a kan gado sai sharar kuka take babu ƙaƙƙautawa. Baƙin cikinta shine cikin da ke jikinta kuma na Razdin. Madam Fabin zama yayi a bakin gado ta riƙe hannuwan baiwar Allah tare da ɗago ta tana share mata hawaye tana faɗin, "Amnish, kukan me kike yi?" Cikin kuka baiwar Allah take faɗin, "Haba momi, dole na yi kuka, dole na yi kuka. Ji nake kamar na kashe kaina wallahi. Ciki ne fa da ni fa. Cikin Razin, shin me sunan cikin da ke jikina? Cikin shege kenan fa. Da igiyar aure a kaina na aikata alfasha kuma har da ciki ya shiga. Me zan ce wa Ubangiji na idan na je gabansa?" Madam Fabin girgiza kai ta yi ta ce, "Kina gani fa ba a son ranki kika aikata haka ba, ba kya da laifi, kuma haka shi ma Razin ba shi da laifi akan wannan al'amarin." Baiwar Allah tana kuka ta ce, "Ta ya za ki ce ba shi da laifi alhalin shi ya jefa ni a cikin hargitsi?" Madam Fabin ta ce, "Idan kuwa yana da laifi to ke ma kina da laifi tunda da ke kika fara shiga gidan. Me yasa za ki kira shi? Kuma kina ga ƴan uwansa ne suka jefa ku a cikin matsala. Kin san ƙarfin turaren nan kuwa? Ki daina ganin laifin kanki da kuma Razin, ki ɗauka cewa ƙaddarar ki ce ta zo a haka." Baiwar Allah ta ce, "Momi, na fuskanci duk ba kwa son ganin laifin Razin, duk kun fi son Razin, ba kwa son ganin yayi laifi a dukkan wani abu." Madam Fabin dafa kafaɗarta ta yi tare da faɗin, "Duk muna son ku, hakan yasa za a haɗa ku aure." Baiwar Allah a zabure ta doke hannuwan mominta daga kan kafaɗarta tana girgiza kai tana faɗin, "Har abada ba zan taɓa aurensa ba, sai dai idan mutuwa ne akan a aura min shi.
Wallahi tallahi idan har ma kuka dage akan haɗa ni da Razin sai na kashe kaina, gwara kawai na mutu na bar muku duniya, domin yadda na tsani Razin ko mutuwa ta ma ban tsane ta haka ba, kuma wallahi cikin nan zubar da shi zan yi, ba zan haife shi ba. Badan Fabin rarrashinta take tana bata haƙuri akan ta dakata da wannan shirmin nata, amma baiwar Allah sam ta ƙi fahimta, sai surutanta take yi marasa kan gado. Ganin ta kasa dawowa hayyacinta ne ya sa Madam Fabin zabga mata mari tare da faɗin, "Wani irin hauka ne wannan? Shin kin manta a inda kike ne? Ba fa a gidan ubanki kike ba, a gidan ubansa kike, amma kike faɗin cewa kin tsane shi, ba kya son shi, har kina ikirarin zaki zubar da cikin. Anya kina da hankali kuwa? Yanzu idan iyayensa suka ji wannan furucin nakin za su ji daɗi ne? Shikenan, ki je ki zubar, in dai kai mahaukaciya ce, ki je ki." Madam Fabin tana kaiwa nan ta ficewar ta ɗakin. Baiwar Allah fashewa ta ƙara yi da wani kuka tare da kifar da kanta kawai akan gado. Abba yana zaune idanuwansa akan Ashmar ya ce, "Taso ka zo. Yanda nake magajin gobe." Da murmushi akan fuskar Abba, "Zo kusa da ni, kaji? Zo, taho kusa da ni, taho inda nake." Ashmar kallon mamansa yayi, ta yi masa alamar ya je da idonta. Tashi ya yi nufi inda Abba yake zaune, ya je ya zauna a kusa da shi. Dafa kafaɗarsa Abba yana tsokanansa, daga baya yake cewa, "Me yasa ma ka tafi ka bar mamanka?" Ashmar ɗagowa yana kallon Abba kamar zai yi kuka, domin abubuwan da suka faru da shi ba zai misaltu ba, suna da yawa. Abba ya sake tambayarsa cewa, "Shin za ka iya tuno duk abin da ya faru da kai bayan tafiyarka? Mahaifiyarka ta sanar mana cewa ka nufi ƙasar Jidda za ka je ka bayar da kanka cewa kai ɗan sarki ne. Shin me ya faru baka je ba? Sannan kai baka koma gurin mahaifiyarka ba?" Hawaye ne suka gangaro masa daga cikin ƙwayar idanuwansa, yana girgiza kai tare da faɗin, "Ba zan iya tunawa ba." Abba ya ce, "Me yasa za ka iya mana? Me yasa ba za ka iya ba? Za ka iya mana. Please, nan duk 'yan uwanka ne. Familin mahaifinka da shi kanshi mahaifinka." Ashmar ya ce, "A shekara 8 da suka wuce akwai jirgi da aka rasa daga Iran zuwa ƙasar Jidda wanda aka ɗau tsawon kwanaki ana nema amma ba a gani ba. Na san kun san da wannan labari. To a cikin mutanen jirgin har da ni a ciki. Jirgin ba ɓata yayi ba, sacewa aka yi. Duk mutanen jirgin an yi kidnapping ɗinsu. Wasu manya-manyan 'yan fashi ne waɗanda suka amsa sunansu. A cikinmu an kashe wasu, wasu kuma sun maida su yaransu, ciki har da ni suka mayar mu yaransu. Mata kuma sun kashe tsofi, 'yan mata kuma sun mayar da su karuwansu. Akwai alluran da suke mana wanda zai sa mu mamanta gida, mu daina tunanin gida, sannan ya dasa mana rashin imani a cikin zuciyoyinmu. Waɗannan 'yan fashi akwai baƙaƙen fata sannan akwai fararen fata. Sun ba mu horo na musamman, duk wanda ya kasa jure horon nan sai dai kan a sa bindiga a harbe mishi kai, domin a tunaninsu babu abin da zai iya yi har bai iya karɓan wannan horo ba. An fita da mu ƙasashen waje daban-daban. An kai mu ƙasashe mabambanta domin aiwatar da fashi. Duk wani fashi da za a yi mu ake turawa a cikin ba ma so har ma muka saba. A cikin mu akwai waɗanda suka zamo manya-manyan 'yan fashi wanda babu imani a tattare da su, wanda idan ba su yi kisa ba ba sa jin daɗi. Dama 'yan fashin ƙasar waje wanda aka haɗa mu da su, su ne suka koyar da mu kisa akai-akai. Amma ni yanda na gode wa Allah har yau Allah bai bani iko da damar aiwatar da kisan kai ba. Da hannayena ban taɓa yin harbi da hannuna ba, sannan ban taɓa kashe wani bawa ba, kuma ban taɓa buɗe baki na yi magana ba. Hakan yasa suka bani wani matsayi na daban, suke kirana da guest, bana magana. Na mayar da kaina kurma sannan bana haɗa ido da mutum. Hakan yasa suka bani umarnin rufe fuskata saboda zan zamo musu mai leƙen asiri. A cikinmu an zaɓi babba sannan an ba shi yara waɗanda za su iya aiki a ƙarƙashinsa. Duk ƙasar da aka tura ka nan za ka je ka zauna a cikin daji, a ciki har da ni. Ni kuma sai aka turo ni nan Najeriya da yarana waɗanda za su na yi min aiki. Aka ƙera mun gida a cikin daji, a nan ake aiwatar da aikin ta'addanci har Allah ya sa wani mutum da ya ji labarin mu sai ya zo inda muke ya haɗa hannu da mu. Ya zuba maƙudan kuɗaɗe sosai akan ya sa daga ƙungiyar mu aka ba shi matsayi domin yana ba da gudumawa sosai wurin tura wa shugabanninmu 'yan mata. Yakan yi safaran 'yan mata ya tura su sannan a ba shi kuɗi. Ganin aikin da yake musu ni ba na yi yasa suka karɓi matsayin da suka bani suka bashi. Sai ya zamana sai abin da ya ce mun, ni kuma sai na saka a yi. In ya ce min abu sai na saka a yi. Haka rayuwarmu ta ci gaba da tafiya a daji har Allah ya sa aka kawo mana wannan yarinyar.
Ashmar ya ƙarasa magana tare da nuna inda 'yar amana take a kwance. Ganin ya nuna ta ne yasa ta yi saurin tashi tana tuno da abun da ya faru da ita a baya. A cikin ranta ta ce, kenan wannan shine mai rufe fuskarsa da baƙar hula. Duk mutanen falon kallon 'yar amana take suka yi suna jinjina lamarin, suna ta kallon ta suna mamaki. Ashmar sai da ya gama ba su labarin abin da ya faru da shi kaf, sannan ya ce, a rana ta ƙarshe da ake son kashe ta, ni na turawa Major Razin saƙon yadda take, saboda na bincika suna da kyakkyawan alaƙa tsakaninsu. Daga lokacin da aka kama ni, Razin bai bari an azabtar da ni ba saboda ni na bayyanar masa a inda yarinyar take. Su kuma sauran mutanenmu ban san a ina suke ba. Shin an kashe su koko suna raye, sai Allah. A lokacin da Razin ya sanar cewa a bar ni na yi tafiyata, na roƙe shi akan ya ƙyale ni a wurin sojojinsa domin zan fi samun natsuwa. Na san ina fita daga wurinsu za a nemi rayuwata, domin mutanenmu kashe ni za su yi, ba za su bar ni da rai ba. Maimuna babu abin da take sai kuka jin ibtila'in da yaron ta ya shiga. Kowa ba ƙaramin tausaya masa yi ba a wannan lokaci. To, za mu dakata a nan wurin, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.